Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karanta Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanunsu. Babbar kotun tarayya a Abuja ta baiwa hukumar ƙidaya ta ƙasa umarnin gabatar da tsarin ayyukan da za ta yi wanda za ta kashe naira biliyan 200 na ƙidayar da ta shirya a gaba. An garkame kasuwar canjin kuɗi ta Wafa a Kano bayan da jami'an 'yan sanda da EFCC ke musu ɗauki ɗaiɗayi. Wasu mutane sun daka wawaso akan motocin kayan abinci a jihar Neja. Jami'an soja a Najeriya sun yi gargaɗi kan masu kiransu da su yi juyin mulki, yayin da a gefe guda kuwa suka hallaka 'yan bindiga, ciki har da wanda ya jagoranci sace ɗaliban makarantar Yawuri da kuma kai hari makarantar horas da sojoji. 'Yan sanda a Zamfara sun lashe takobin magance hare-haren 'yan bindiga cikin watanni 3. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Alhamis 12 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta yi umarni ga hukumar ƙidaya a ƙasar da ta gabatar da bayanan shirin ta na ƙidayar da aka dakatar. Kotun mai zama a Abuja a yau Alhamis ta umarci hukumar da ta gabatar da bayanan cikin kwanaki 7. Kotun ta buƙaci gabatar mata da bayanan yadda za a kashe kuɗaɗen a aikin ƙidaya da za su yi. A baya an shirya gabatar da aikin ƙidayar a shekarar 2022, daga bisani aka ɗaga zuwa shekarar 2023. Gab da ƙarewar wa'adin, shugaba Muhammadu Buhari ya dakatar da aikin ƙidayar baki ɗaya. A halin yanzu hukumar ta tsayar da watan Nuwamba na shekarar da muke ciki domin yin ƙidaya a Najeriya. A watan Yuni na shekarar 2023 hukumar ta ce za ta kashe naira biliyan 200 don yin aikin ƙidaya a Najeriya. A sakamakon haka wani lauya a Abuja ya gurfanar da hukumar a gaban kotu domin gabatar da bayanan yadda za ta kashe kuɗin a yayin aikin. Rundunar sojin Najeriya ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasar da ke kiraye-kiraye don yin juyin mulki. Babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ne ya yi gargaɗin yayin da yake mayar da martani dangane da masu kira ga sojoji a ƙasar don ganin sun karɓe ikon mulkin ƙasar. Janar Christopher Musa, wanda ya yi bayanin yau bayan buɗe wani aiki a helikwatar rundunar soja ta shida da ke Fatakwal a jihar Rivers, ya ce bai dace a dinga kira wato dan ganin an sun yi juyin mulki ba, ganin yadda ake samun ci gaba mai yawa gaske cikin ƙanƙanin lokaci a ƙarƙashin mulkin demokradiyya. Ya ce abin da ya kyautu ga 'yan ƙasar shine su yi haƙuri don cin moriyar gwamnatin da ke mulkar su. Amma duk wanda ke kira da a yi juyin mulki ba mai ƙaunar Najeriya ba ne, kamar yadda ya shaida. Wasu da ba a san ko suwaye ba sun kwashe kayan abinci da aka ɗauko a wasu babbar mota a jihar Neja. Al'amarin ya faru yau a yankin Suleja na jihar. Wani shaida da lamarin ya faru a gabansa ya shaida wa Daily Trust cewar mutanen sun tare babbar hanyar ne bayan da manyan motoci suka ɗauko kayan abinci da nufin zuwa Kaduna. An ƙona tayoyi a hanyar, dalilin da ya baiwa mutanen damar kwasar kayan abincin da ke cikin motocin. Ya ce an kwashe buhunhunan shinkafa da dama a ciki. A wani bincike ya nuna cewar matuƙar wato matuƙa babur mai kafa biyu wanda aka fi sani da acaɓa na shirin yin zanga-zanga a jiya. Sai dai ba a kai ga gano dalilin da ya sa suka janye daga zanga-zangar ba. Jami'an sojan sun yi harbe-harbe bayan da suka isa wajen domin tarwatsa masu ɗaukar kayan abincin. Idan za a iya tunawa, matasa a jihar Oyo sun yi zanga-zanga kan tsadar rayuwa, hauhawar kayan abinci wanda ya zama gama gari a Najeriya. Mahukunta a kasuwar canjin kuɗi ta Wafa a Kano sun bayar da umarnin rufewa ba tare da ɓata lokaci ba. 'Yan kasuwa sun yi cirko-cirko yayin da shaguna suka kasance a rufe yau Alhamis. Matashiya TV ta tuntuɓi shugaban kasuwar Alhaji Sani Dada, wanda ya ce sun ɗauki matakin haka ne domin bibiya akan kamun kazar kuku da jami'an tsaro ke yi wa 'yan kasuwar. Idan za a iya tunawa, a jiya Laraba jami'an tsaron EFCC da 'yan sanda suka shiga kasuwar tare da kama mutane masu yawa. Shugaban ya ce mutanen da ke sana'ar suna da lasisin su, A don haka suka rufe har sai sun bibiya akan kamun da ake musu don gano dalili. A jiya ana sauya dalar Amurka guda kan naira 1,900 zuwa 1,940, wanda hakan ke ƙara fargaba ga 'yan Najeriya. A wata zantawa da muka yi da shi a baya, ya shaida cewar ko gwamnati ta shafe fiye da shekaru 3 ba ta bayar da dala ga 'yan kasuwa da masu son fita ƙasashen ƙetare. Hauhawar dalar Amurka dai ya haifar da tsadar kayayyaki a Najeriya, wanda ake ci gaba da fuskanta a halin yanzu. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar wa dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok, duka a Matashiya TV, ko kuma Twitter @'yanmatashiya. Kuna da damar bamu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ko aiko mana da sako a dangane da shirye-shirye ko labarai da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako ko WhatsApp akan lamba 08096399266, ko karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Za mu ɗora bayan mun karɓi wannan sako, ku dakace mu.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha maya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya.
Komai ɗacinta.
Madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta lashe takobin kawo ƙarshen dukkanin ayyukan ta'addanci a jihar cikin watanni 3. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Yusuf Kolo shine ya sha alwashin yau yayin ganawa da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar da shugabannin addinai, ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma 'yan jarida. Yusuf Kolo ya yi kira ga ƙungiyar ƙwadago da su janye daga fita zanga-zanga da suka shirya yi a wato mako mai kamawa. Kwamishinan ya ce gwamnatin tarayya da ta jihohi na shiri don ganin ta kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Sannan ya ba su haƙuri don ganin an baiwa gwamnatin dama Ya ce abin da gwamnati ta buƙata a yanzu shine addu'a. Ƙungiyoyin sun ɗauki ɗamarar yin zanga-zangar ne ganin yadda gwamnatin ta ƙi cika musu buƙatunsu tun bayan cire tallafin man fetur. Gwamnatin jihar Benue ta baiwa makiyaya wa'adin kwanaki 14 da su fice daga jihar. Gwamnan jihar Hyacinth Alia ne bayyana haka yayin wani zama da masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro a jihar. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Sata Kula ya bayyana wa manema labarai cewar gwamnatin ta kafa kwamitin wasu mutane domin tabbatar da dokar wanda suka fara aikin su tun a jiya Laraba. Dokar za ta shafi makiyaya da ke karya doka tare da haifar da fitina a jihar. Gwamnatin ta ce dokar da aka kafa a kan kiwo ta shekarar 2017 tana nan kuma tana aiki har yanzu. Sannan ya yi kira ga mutane jihar da su kwantar da hankalinsu har komai ya daidaita. A gefe guda kuma ya buƙaci jama'a da shugabannin gargajiya da su kai rahoton duk wani makiyayi da ya ƙetar doka a jihar. Rundunar sojin Najeriya ta hallaka rikakken ɗan bindiga da ya jagoranci garkuwa da ɗaliban makarantun Yawuri, Jami'ar Greenfield da harin da aka kai makarantar horas da sojoji. Jami'an na runduna ta ɗaya da ke Kaduna su ne suka kashe Boderi a jiya Laraba tare da wani ɗan bindiga Bodejo. Jami'an sun kashe ɗan bindigan ne a wani harin da suka kai musu na kwanton ɓauna. Hakan na ƙunshi cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Onyema Nwachukwu ya fitar a yau. Ya ce sun hallaka 'yan bindigan ne a yankin Badariyawa da ke kan titin zuwa Birnin Gwari a jihar Kaduna. Haka kuma akwai wasu 'yan bindiga shida da aka kashe yayin da sojoji suka kwato bindigu kirar AK-47 guda biyu da harsashi mai yawa, har ma suka lalata babura guda 19 a harin da suka kai na musamman a ƙananan hukumomin Giwa, Birnin Gwari da Igabi. Sun samu nasarar kwato makamai masu yawa daga wajen 'yan bindigan. Sabon harin sojin da suka yi na daga cikin manufarsu na kawar da dukkanin ayyukan 'yan ta'adda a yankunan baki ɗaya. Masu kallo, baki ɗaya labaran kenan da kana abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.